Sai ka danna ƙararrawa domin samun sanarwa idan mun uploading na sabbin bidiyon. Mun gode.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Barkanku da zuwa nan channel ta mai albarka. Idan kai sabon zuwa ne, muna roƙonka da ka taimaka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryen mu akan lokaci da zarar mun ɗora. Labarin da muka zo muku da shi a yau. Wani mai yi wa shugaba Muhammadu Buhari ayyukan musamman shine ya hana 'yan sanda su kama Rahama Sadau, wanda har yanzu tana zamanta a Abuja, in ji mutumin da ya kai ta ƙara. Haka kuma ya yi iƙirarin cewa akwai wani jami'in 'yan sanda a Abuja wanda shine ma ya hana a kama ta a tafi da ita a Abuja. Idan kun tuna, wani mutum ɗan gwagwarmaya mai suna Malam Muhammad Lawal Gusau ya kai koke-koken Sufeto Janar na 'yan sandan Najeriya, yana iƙirarin cewa Rahama ta aikata saɓo a kan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kuma ya kama ta a gurfanar da ita a kotun shari'ar Musulunci. Shi kuma Sufeta Janar ɗin ya ba kwamishinan 'yan sanda na jihar Kaduna Umar Muri umarnin ya bincika al'amarin don kada ya jawo tarzoma. Mujallar Fim ta fassara wannan umarni da cewa a kama fitacciyar jarumar ta Kannywood da Nollywood a yi mata tambayoyi, wanda hakan na iya sa a tsare ta da sunan suna bincike. Kwamishinan Umar Muri ya tura tawagar 'yan sanda zuwa Abuja, inda Rahama ta tafi tare da ƙannenta da mahaifiyarsu domin a zo da su Kaduna. Sai dai kamar yadda mujallar ta rawaito a ranar Asabar da ta gabata, wani babban jami'in 'yan sanda ya sa baki a lamarin, ya ce a ranar Rahama ta kai kanta wajen 'yan sanda maimakon a kama ta a tafi da ita, wanda kamar tozartarwa ce a gare ta. Mujallar Fim ta ruwaito wata majiya mai tushe ta faɗa mata cewa jarumar ta kama hanyar Kaduna, inda ake jiran isarta a hedikwatar 'yan sanda wajen ƙarfe 4 na yamma. To ashe da sauran baya, in ji masu iya magana, ashe Rahama dai bata je Kadunar ba, ta ci gaba da zama abinta tare da mahaifiyarta da ƙannenta mata su uku a wani ɓoyayyen otal a garin na Abuja, yayin da 'yan sanda da aka tura su su zo da ita sun kasa taɓuka komai, tilas suka juya suka koma gida. A yau Litinin kuma sai ga zungurereniyar wasiƙa zuwa ga shugaban ƙasa Muhammadu Buhari daga Lawal Gusau, inda mai ƙarar jarumar ya fallasa cewa wasu manyan mutane a fadar shugaban ƙasa sun shiga kes ɗin na Rahama dumu-dumu, sun hana a kama ta. A buɗaɗɗiyar wasiƙar tasa wanda ya tura wa mujallar Fim, Malam Lawal, wanda ke zaune a gida mai namba Plot 82 83 Dutse Shagari Layout, Ayo Salami Street, Abuja, ya yi wa shugaba Muhammadu Buhari bayani kamar haka: Assalamu alaikum mai girma shugaban ƙasa. Allah shi ƙara mai girma da tausayin talakawa wanda suka jajirce wajen tabbatar da cewa ka ci zaɓe saboda gaskiyarka, tsoron Allah da kuma imani da kai, cewa don saboda yaƙininsu na cewa kai kaɗai ne za ka ceci talakawan Najeriya daga ƙuncin da suke ciki, kuma har yanzu suna masu matuƙar ƙaunarka a matsayinka na shugaban ƙasar Najeriya. Ya mai girma shugaban ƙasa, al'ummar musulman duniya suna roƙon arziki a wajenka domin ka tsawaita kuma ka sa baki akan wani daga cikin jami'an gwamnatinka da yake a cikin fadarka, wanda ka ɗauki amana ka bashi, amma ya ci amanarka bisa ga dalilin cin mutuncin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ya halicci duniya da lahira da abin da ke cikin ta saboda shi. Duk wani bil'adama yana cikin cin arzikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mai girma shugaba, babban tuni mun tabbatar da takardarmu na koke ga shugaban hukumar 'yan sanda na Najeriya bisa ga yadda doka ta tanada a ranar Talata 3 ga watan 11 shekara ta 2020, kuma ba tare da ɓata lokaci ba shi shugaban hukumar 'yan sanda Najeriya ya ba da umarni a rubuce zuwa kwamishinan 'yan sanda na jihar Kaduna CP Umar Musa cewar a kamo Rahama Sadau. To masu sauraro, kasance da wannan channel tamu domin jin yadda za ta kasance. Mun gode, kada ku manta ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryen mu akan lokaci da zarar mun ɗora.